الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau Alhamis, 4 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1445, daidai da 14 ga watan March, shekara ta 2024. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma, wannan ne karatu na 25 a cikin tafsirin ayoyin Suratu Zumar, inda za mu tashi aya ta 38 a cikin ayoyin wannan sura mai albarka da take ɗaura mu akan abin da Allah maɗaukin sarki yake so kuma ya yarda da shi. Allah maɗaukakin sarki yake cewa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره؟ إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره أو أرادني برحمة هل هن ممسكات رحمته؟ قل حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون.
To, hazil aya min surati Zumar. Yau ai suratu Zumar ɗin kenan. Ita wannan ayar ɗaya ne daga cikin ayoyin suratu Zumar. Suratun azima, sura ce wacce take hamshakiya, allati qarrara Allahu fiha tauhid, wanda a cikinta Allah maɗaukin sarki ya jijjige shirka da mushrikai, ya tabbatar da tauhidi. Duk idan ka ji mutum yana tsuwa ana tabbatar da iko da iyawa da mallaka ga Allah subhanahu wa ta'ala, shi bai yadda ba, yana da ja ko yana da shawara ko yana da tunani. Wallahi in ka ba a hankali sai ka ga akwai shirka tare da shi. A gaya maka ba mai iyawa sai Allah, ka ce wasu suna iyawa. A gaya maka a koma zuwa ga Allah don a samu sauƙi, kana cewa a kalli kaza, a kalli kaza, alamun shirka ke tare da kai. Idan aka ɗauko magana da ya shafi Allah, jama'a, kowa saranda yake yi, kowa yana aje kayan aikin shi ne tas ya jira ikon mai duka. Ba a haɗa Allah da wani, wannan nan kowaye.
Shi yasa idan matsala ta yi matsala, abubuwa suka rikici, to jama'a ana komawa ne majalisan Allah a nemo agaji, domin dukkanin majalisu sun gaza. Ta ɗinkin duniya ce, ta yankin Afirka ne, ta yankin ƙasashen Larabawa ne, ta yankin abin da ya shafi Asia da Turai da ina, duk kasassu ne, gajiyayyu ne, 'yan kama karya ne, 'yan ci da gumin talaka ne. Wacce za ta iya ita ce majalisan Allah, domin ita wannan majalisa ita ce take mallakan komi da komi. Mun gano wannan da kyau ko? Ita ce ta mallaki kowa, ita ce ta mallaki komi, ita ce ta san halittun Allah da bukatunsu da duk abin da yake da alaƙa da su. Sannan ya ce wa abtala fiha anwa ash-shirk. Ita wannan sura ta taho da bayanan da a cikinta aka rushe dukkanin nau'ukan shirka, shirka da kowane irin nau'i. Fassura min awwaliha ila akhiriha, ita wannan suran tun daga farkonta har ƙarshenta tu'alaju qadiyatul aqida, tana tattauna matsaloli ne da suka shafi aqida. Wa tu'alaju qadiyyat anwa'i shirki allati kana al-mushrikuna yuzawilunaha, sannan tana zance dangane da rushe al'amuran shirka da mushrikai suke a kai tun farkon duniya har ya zuwa ƙarshenta. Fa'abtalatha hazihi sura wa naqadatha, suran ta ɓata sannan ta bi ta warware. Daga ciki akwai ita wannan ayar da Allah maɗaukin sarki ya ce ma annabi, qul ai li ha'ula'il mushrikin, ka ce ma waɗannan mushrikai, so nake ku nan gaba ɗayanku ku hararo, ku hasasu, ku sa a kan teburinku cewa kaman ga annabi ya miƙe, duk mushrikan duniya sun taru, waɗanda ya zamani da su da waɗanda bai zamani da su ba, waɗanda suke a wancan yankin da waɗanda suke yankunanmu da sauran yankuna baki ɗaya. Sai ka ƙaddara annabi ya tara su, ya hau kan duro ko mimbari, ya tasa su gaba yana isar da aikin Allah. Allah ya ce ka ce masu, afara'aitum, me kuke gani? Ku bani labari, tunaninku da hasashenku, mata da una min dunillah, duk abin da kuke kira, abin da duk kuke bauta ma da ba Allah ba, min al-asnami, na gumaka, wal ahjari, da duwatsu, wal ashjari, da itatuwa, wal quburi, da kabarurruka, wal adriha, da masu bautan dodorido da sunan kabari, wal auliya, da waɗanda suke bauta ma waliyai, wasalihin, da masu bauta ma salihan bayi, wa kullu ma yu'badu min dunillah, kai da duk abin da ake bauta ma wanda ba Allah ba. Fasu'al muwajjahun ila kulli mushrikin ala wajhil ardi. Ita wannan tambayan ta ƙuri an fuskantar da ita ne ga duk wani mushriki da ke duniyan nan, ila an taquma sa'a. Haka ita wannan ƙalubalantan za ta ci gaba har ya zuwa tashin alkiyama. Tambayan da ƙalubalantan shine, hal yastati'ul ijaba anhu? Za su iya su ba da ansan wannan tambayan da annabi yake tsaye yake masu da umarnin Allah? La, ba su iyawa.
Yanzu waɗannan da ke bautan saniya a ƙasan Indiya da masu bautan gumaka a ƙasan China da waɗanda suke bauta matsumburbura a yankunan kudancin ƙasan nan da masu bautan tsaunuka a wasu yankuna na Asia da gabashin Afirka da duk waɗanda suke bauta makabarurruka da abubuwan da suka ƙirƙira wanda ba Allah ba. Shi yasa Allah maɗaukin sarki ya yi ta'abiri da ma amatu likulli ma yud'a min dunillah. Wannan gamewa ne ga duk wani abin da ake kira, ake bauta ma, ake roƙon shi da nufin akwai abin da ake sa rai da fatan zai iya samarwa. La yustasna minha shay, ba a togace komi ba. Sawa'un kana min albashar, shin mutane ne ake kira, ake bauta ma, aka ɗauke su isassu, kamar waɗanda suke bauta ma bokaye, matsafa, 'yan duba da sauran masu dubarbaru. An fahimci wannan da kyau ko? Shin akwai abin da za su iya yi? Au jama'at au gairu zalik, ko ma menene, mai motsi da wanda yake daskararre. Haka kawai mutum saboda ɓatan basira sai koma yana bautan abin da shi ya ƙera ko aka ƙero mai ya siya da kuɗin shi, abin da kullum hidima kake mashi. Yanzu wanda yake bauta masaniya, an taɓa sakare kamar shi, te kashi ka share, ka batta da yunwa ta mutu, sai kai mata ciyawa ka kawo ruwa, kana mata hidiman da ba ta iya ma, kuma ka ce wai wannan ne kake bauta ma. Idan an samu kamfan ruwa ita taimaka ruwan, ita da ba ta iya samun makanta ruwan sha. Jama'a mun fahimci wannan? Gunki yana tsaye waje ɗaya kana bauta mai, gunkin da in baka motsa shi ba bai iya matsawa daga inda yake saboda kwacewar lissafi. Ka je kana roƙon wanda yake cikin kabari, wanda sa shi fa aka yi, ba zai iya shiga da kanshi ba, kuma ko ka kira shi ba zai ansa ba, ba zai iya fitowa ba, ai yana son ya ci gaba da rayuwa. Kuna fahimtar wannan da kyau ko? Duk irin waɗannan abubuwan ko to ruɗani ne da mutane suke ɗauko ma kansu domin fitar rabo. Ka san idan ka faɗa a daban da Allah maɗaukin sarki ya ƙaddari cewa za ka yi fitar rabo, ba yanda aka iya da kai. Allah suke ta yin abubuwa ashe ashe sare sare ne na fitar rabo. Allah ya sauwaka. Ya ce ka ce masu waɗannan da kuke bauta ma, mun gano wannan da kyau ko? Waɗanda suke kuke kiransu, shin a cikinsu akwai wanda ya halicci sammai da ƙasai? Ku kalli wani irin ƙure. Shin akwai wanda a cikinsu yake da ikon halittar sama? Ko ya halitta ko da gudunmuwan shi daidai da shawara akwai? Ita ƙasan nan fa. To in babu, to tambaye su waye yi. Allah ce la yaqulunna, tabbas za su ce Allah, Allah ne. To cin da kun yadda da rububiyya, dan me ba za ku yadda da uluhiyya ba? Wake saukar da ruwan sama za su ce Allah ne. Wake fidda tsirai za su ce Allah ne. A'a, to ku bauta mashi mana shi kaɗai. Ni tun da na gane cewa Allah maɗaukin sarki shi ya halicci ci maka, wallahi na fahimci ba mai iya ciyar da ni sai shi. Kuma na tsaya a nan. Idan wani dalili ya sa ta hannunka na samu wani amfani, to Allah ne ya ƙaddare haka zai faru, zai biyo ta hannunka. Amma ni ba na lissafin cewa akwai abin da kake iyawa ko kai waye.
Mun fahimci wannan? Ballantana matsala da matsatsi su taso man wai in fake a inuwanka bayan na san kai ɗin kumfan sabulu ne. An gane? Ai Allah ne kawai zai iya. Wallahi mutane ba sa fahimta. Zan iya baka abincin da zaka ci yau zuwa wata ɗaya ko shekara ɗaya. Shin zan iya baka na kullum kullum? Mai ɗaukan wannan nauyin ko yi maka dama, yi ma iyayenka, yi ma iyalanka, kana nan da bayan rayuwanka. Wa yake wannan aikin ba Allah ba? Kalli hidiman ruwa kaɗai, kalli hidiman iska kaɗai. Duk yanda aka yi wahalar ruwa, wallahi sai ka sha. Kun fahimci wannan da kyau ko? To dukkan manta da mai wannan hidiman gare ka, wai ka fara tunanin wai wane zai yi kaza, in aka bi hikima da kaza za a yi kaza, har mutane duk su manta da Allah. Wallahi cin da ba su iya yin sama, tauraron ɗan adam kadai da ake harbawa ya je kan wata yana naɗo bayanai ya gagare su. Ga 'yan uwansu ƙasashe da dama suna yin wasu abubuwa, su ba su iya. Wannan jirgin sama mai saukan ungulu da yake firfirwa a sararin samaniya ba su iya kerawa. Duk wai baka fahimci mutanen nan ba za su iya ba, Allah ne zai iya. Abin da fa ƙarfe ne da roba da wayoyi da wasu abubuwa ake har haɗawa ba su iya yin shi, kuma wasu sun yi irin shi ba za su iya kwaikwaya su nasu ba. Wannan ya gagare sun gaza. Sai abin da wani ba zai iya shiga lab ko ya shiga ma'aikata ya kera ba shine gudanar da rayuwanka. Kana tunanin wai wani ne zai yi ba Allah ba, saboda baka da lissafi. Allah ya sauwaka. To sai ce kul, ka gaya musu, a fara'aitun mata da una, wai ba kwa ganin waɗannan da kuke kira da bauta ma wanda ba Allah ba? In aradani Allahu bi durrin, inda Allah zai nufi cutarwa gare ni, bi dararin au bi faƙarin au bi mautin, a ce Allah ya ƙaddari wani cutarwa zai saman, ko talauci ko mutuwa, au arada ni bi diya'i malin, ko ya nufi wani ɓangare na abin da na mallaka na dukiya za ta saraya, au isabatin fi qaribin, ko wani lalura zai afka ma wani makusanci na, au gairu zalika mimma yadurrani, ko wani abin da zai iya cutar da ni fi badani, a gangan jikina, au fi mali, ko dukiyata, au fi ahali, ko iyalaina, hal hunna, shin waɗannan da kuke kira kuke bauta ma kuke fatan su ne isassu ƙwararru masana, kashifatu durrihi, za su iya kau da wannan cutar wanda Allah ya ƙaddaro ya nufa? Hal hazil ma'abudatin lati ta'budunaha tastati' an takshifa dhurr amman da'aha? Za su iya yayi wannan damuwan ga wanda Allah maɗaukin sarki ya diran ma da ire-iren waɗannan cutarwa da kuma damuwa? Kun gano wannan da kyau ku? Za su iya? Irin wannan misalin ya gabata a faɗin da Allah yake cewa qul ud'ul ladina za'amtum min dunihi, gaya masu ku kira duk wanda kuke kira wanda ba Allah ba, fala yamlikuna kashfa durri ankum, ba su da ikon yayi muku wani damuwa, rashin lafiya ko kunci, wahala ko talauci, tsoro, komi ba su iyawa. Fala tahwila, ko su ɗauke daga nan su kai can, ko su ɗauke muku ɗungurungun, Allah ba sa iyawa. Yanzu jama'a, matsalan da muke fuskanta a ƙasan nan wanda kowa ya sani, matsala na kuncin rayuwa.
Matsala na ƙarancin abin hannu, tsawwalan kayan masarufi, don girman Allah waye zai iya yaye shi? An ce gwamnati ce. Yin jama'a, duk waɗannan ayoyin da Allah ya magana a kansu kawai sai mu zubar. Kun gano wannan? Saboda kawai jahilai suke da bakin magana. Jahilai sun iya zagi, sun iya sharri, sun iya rashin mutunci. Allah yana ƙalubalantar duniya don ya nuna matsayin shi, ya bayyana gazawansu da kasawansu. Kai kuma kana juyawa kana nuna gazawa da kasawa na Allah, kana nuna cewa akwai wasu isassu, wasu ƙwararru, wasu masana wanda za su iya. Mun san Allah ba za su iya ba. Muna nan muna ƙoƙarin farfaɗo da tattalin arziki, ƙarya ne ba. Za su ta ƙoƙari ne, suna ta ƙoƙari ne, amma dai ƙoƙarin in ba an koma ma Allah ba, Allah ne ya karya tattali kuma shi ke ɗaga shi. Kullu yomin huwa fi sha'an. Allah ne yake wannan. Allah ne yake ɗaga farashi kuma shi ke sauke shi. Allah shi ke jefa son kuɗi da kwaɗayin riba mai gwaɓi a zukatan 'yan kasuwa, sai su tsawwala kaya. Allah maɗaukin sarki shi ke sa masu wadan zuci da tausayi sai su sauke farashi, domin shi ke riƙe da akalan kowa da kuma komi. Idan suka ɓoye shinkafa suka tsawwala mata, in Allah ya so sai ya sa ma talaka zuciya da himma da ƙwazo da dabaran noma. In da yana samun buhu 3 ne a gonan shi, Allah sai ya zabga mata albarka sai ya buhu 100 a inda yake ukun nan. Ko bai iyawa, ƙasan ba tashi ba ne, ruwan naka ne, fitar da tsaron naka ne. Kun fahimci wannan da kyau ko? A zangarniya ɗaya da kake samun kofi ɗaya, in ya so ka samu tiya 3, wallahi sai sa ka samu. Wancan da ya je ya ɓoye, sai ka noma abin da ya fi ƙarfin abin da zai iya sai ya ɓoyen, sai shigo kasuwa sai ga wancan farashin ya zube ƙasa warwas. Dole wancan ya fito da nashi don gudun asara. Ya ma masara haka, ya ma gero haka, ya ma kaza, ya ma kaza. To Allah ya sa tallafi kenan. Idan kuka ce Allah maɗaukin sarki ga abin da zai yi, to ku bar shi. Wani ƙwararre masani da Allah maɗaukin sarki yake haska zuciyan shi zo da bayanai masu inganci, ya ce duk maganganun da ake yi, dala ta yi tsada ana son ta sauko, duk fashin me kuke ba, ai a daina kaza, a'a. Abin da za a yi, gwamnati ta cire idanta, haka ya gaya mata, game da jami'anta da ke satan kuɗi da dala, ta ƙyale masa akaunt ɗinsa na Najeriya su saci kuɗin da naira domin 'yan ƙasan su amfana da satan nasu ma. To sai su rabu da dala, su ƙyale ta, dalan sai ta fara ƙasa warwas. Yanzu an sa ma akaunt ɗinsu ido na cikin gida da suke wawure kuɗinku, to sai suka ƙyale shi yadda yake, sai su kwashi dala. In aka cika nan da naira, sai a zo ɗan ƙaramin akwati na dala da zai siya wannan duka. To a ba su su kwashi wannan don ita wancan ta rushe, don al'umma su samu sauƙi. To yanzu waye zai iya tahawilin wannan zuwa wancan? Sai in Allah ya so fa. Kaga ba yaye matsala aka yi ba, amma tahawil aka yi. Shi sa yake cewa ka gaya musu fala yamlikuna kashfa durri, yaye cutan ma ba za su iya ba ankum, sai ce wala tahawila, musanyawa ma daga nan zuwa can ma ba za su iya ba, ko an ba su shawaran ma ba za su yi ba. Kullum shi talaka abin da yake cewa A sanya price control, a karya dawa, a karya gero, a karya shinkafa, a karya kaza. A karya waɗannan abubuwan saboda mallakan talaka ne ko? Shi ya noma abin shi. Sauran kayan masarufin kuma fa, an karya fulawa, an karya magi, sukari fa, kayan bukatun yau da kullum su an masu, irin su biskit, irin su lemun kwalba na yara, irin su kaza da kaza da kaza, duk waɗannan abubuwan an bisa an karera. Akwai abin da hukuma in ta yi, wannan al'amarin zai kawo matalaka sauƙi, amma Allah ba zai basu su yi ba. Kun san dalili? Da hukuman da talakawan ba su yadda Allah ne ke yi ba. Inda sun yadda sai ya sa tallafi, yana sa tallafi sai ka ji tsit. Yanzu da za a yadda Allah maɗaukin sarki zai iya a tuba a roƙe shi, sai sa mana tallafi a tsaro. Waɗannan da ke tada hankalin sai su ji sun wadata da abin da yake hannunsu, sai su ji tausayi, imani ya shige su, kawai sai a neme su sun yi ɓaitan dabu, a daina ganin su kwata-kwata, kawai sun saji, sun fasa kawai. Allah ya sa muku tallafi kenan. Ba wanda zai harbi wani ko ya kama wani ko ya ci zarafin wani. Kawai su ne za su ga kuɗin da ke hannunsu ya wadace su. Allah sai canza tunaninsu, sai imani ya shige su da tausayi, sai su kalli rashin cancanta da dacewan abin da suke yi. Wallahi sai a shiga dazuzzukan, sai a neme su kawai sai a rasa. Sun shiga wata duniya, sun shiga harkoki, an shiga kaza. Sai ga a lokaci ɗaya wancan Allah ya sanya musu tausayi da imani da wadan zuci, sun yadda su bari. A lokaci ɗaya sai kuma ya buɗe zuciyar gwamnati da cewa za a yi sulhunta, za a daidaita kamar yadda aka yi ma 'yan Neja Delta. Kawai sai ga shi ke nan al'umma sun samu zaman lafiya, an koma gona, an koma kiwo, an koma komi, sai ga walwala. Zuciyan ɗan adam a hannun wa take? Wa ke juya ta? Wa ya mallake ta? Don me za ku koma mashi ba? Don me? Kun fahimci wannan da kyau ko? Don me? Kuma ci ga hanyar da za a ba ci, a'a, ai in wane ne zai iya, in wane ba zai iya ba. To shi kanin Allah ne ko san Allah? An gaya muku ga me abin. Kun gano wannan da kyau ko? Yasa wani mawaƙin siyasa an yi wata kalma wanda ta hau kan kowa, ya ce dillali na gaba, wai mai kaya bai zo ba. To me yake kenan? Ku ce ma aikin banza. Shi da abin da muke yi kullum, tunaninmu wane ne zai iya, kullum tunaninmu shi ya mallaka. Mun manta da mai abin. Wai ta duniyan nan ta waye? Waɗanda ke duniyan nan na waye? Abubuwan da ke amfani da cutarwa a duniyan nan na waye? Don me ba za a koma mashi ba? Don me? Waye riƙe mu? A'a, kawai kun koma dai kawai da gangar ne kuke ƙoƙarin sai kun soki gwamnati, sai kun zage ta, sai kun ci mutuncin da, saboda mu an tarbiyyance mu a haka, an tarbiyyance mu a haka ne. Na kasa fahimtar laifina da laifinka da laifin wani da laifin wani da laifin wani, don me ba za mu gyara ba? Yanzu a gidanka kai ba gwamnati ba ne? A tambayi matanka tsakaninka da Allah, tana jin daɗinka 100%? Ba haƙuri take yi ba? Gwamnatin gidanka ma haƙuri ake da kai. Ka zama ɗan wani ɗan ƙaramin mugu saboda hidimar rayuwarsu na biyowa ta hannunka. Muguwan uwar gida ita kuma ta miƙe ƙafa tana rashin mutunci, daga mai gidan har 'yan gidan har baƙin gida da 'yan talla ba su jin daɗin ta ita ma, saboda ta kafa gwamnati a nan wajen tana nata tsula rashin mutuncin. Haka ne ko ba haka ba ne? Ka samu babban gidan yaya kenan, ƙannin shi na jin daɗin shi ne. To waɗannan tattaruwan mugaye a gidaje mabambanta suke haɗa unguwa, tattaruwan unguwa suke gunduma. In aka haɗa gundumomi sai su haifar da ni ƙaramar hukuma, daga nan sai jiha, daga nan sai ƙasa. To mugayen hawa-hawa ne, wan wani wan wani ne.
Raƙumi uwan doki. Sai aka ce kowa ya tuba ya bar abin da yake yi, za a samu sauƙi daga wurin Allah. Sai aka ce a bar kowa yadda yake. Yanzu muguntan da kake yi ko kike yi ko babban yaya yake a cikin gida, gwamnati ta sa shi? In kai magana sai ce gwamnati ta baka kuɗi ne, ko gwamnati ta kai da Allah mu tauhidi ya dame mu ba. Shi za muka ce kowa ma ya gaza, manoma sun gaza, likitoci sun gaza, malamai sun gaza, kowa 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 an haɗu duk an gaza. Yanzu ya zami mu haɗu gaba ɗaya, fa firru ilallah, mu koma zuwa ga Allah kawai. Kai jama'a, in fa za a yi karatun tauhidi sai an tsinke ma kowa a nini, sai ka koma fulan. Amma daga ran da ke ganin wai wane ya iya, shikenan. Yanzu an ɗibi kasusuwan mu an je an kai ma jami'an gwamnati, an ce mai shago ya ce kun gaza. Wani babba sai ya tsaya sai ya saurara da kyau, sai ce to ai ya ce mun gaza ne, amma bai ce wane ne zai iya ba, cewa ya Allah. Yanzu kai baka da hankali. Yanzu aka ce mun iya, to waye gaza? Kun gane abin tambayin da yake? Yanzu mun yadda ku kun ce mun iya, to yanzu aka juya magana, wa kenan ya iya? Mu wa ya gaza? Ku faɗa mana. Za ka yi ce Allah ya gaza? Ya ce abin da ya faɗi shine gaskiya. Ya ce mun kasa gano bakin zaren ne, kuma wannan shine gaskiyan al'amari. Sai an yadda gwamnati ta shigo cikin harkan nan a yi shela, kuma ta yi umarni ta tsaya akan kowa ya tuba, a koma ga Allah, a sanya dokan ta ɓaci akan cewa lalle an ma Allah laifi. Duk malamai na ɓangarorin addinai su fito su sanar da al'umma wannan, sannan a duƙufa addu'a, a duƙufa addu'a, a duƙufa addu'a, ana ta tuba, ana ta tuba, ana ta tuba. A ɗauko littattafan Allah a bincika, inda ya ce a bari a fi tabbatar da an barin nan, inda ya ce a yi a tabbatar da fa an yi ɗin nan fa. Kun gano wannan da kyau ko? Wallahi sannan za mu tsira. Yanzu bari in buga muku wani misali ƙwaya ɗaya za ku gane. Yanzu tun tsakar dare a duk inda al'umma suke samun sauƙi na ɗiban ruwa, ka je ka duba a wajen da ake ɗiban ruwan nan tun daga unguwanmu har unguwanku, wani jinsi ne suke taruwa su ɗibi ruwa da za su ke gida a yi buƙata da shi? Mata ne. Ina mazan da ke gidan? Tun daga kan mai gidan har samarin da ke gidan ba za su iya ba? Don me ba sa yi? Adalci ne wannan ko zalunci? Mace za ta fito gida ƙarfe 3, ƙarfe 2 ta je ta nemo ruwan da za a yi buƙatuwa da shi. Wannan abin ne Annabi Musa ya ga ba zai yiwu ba, ya taimaka ma 'yan matan nan. Kun tuna? Ƙarshe abin da ya faru ya faru. An ce a koma Kur'ani, akwai abin da za a warware waɗannan abubuwan. Babu gida a Maguma wanda babu saurayin da zai iya zuwa ya ɗibo ruwa adadin abin da ya fi ƙarfin wanda 'yan matan nan za su ɗiba. Ko babu? Me yasa ba sa yi? Shi gwamnati ne, shi shugaba ne, shi isasshe ne, ba zai yi ba. Yana kwance yana bacci, uwar shi da bokitin ruwa a ka. Ana yi ko ba yi? Magidanci zai iya barin matan shi tafi ta tsakar dare nemo ruwa, shi yana kwance a gida. Shi wannan adalci ne ko zalunci ne? In ka faɗi wannan sai a ce a abin da kake ba daidai ba ne, ba gaskiya kuka ce a faɗa ba. Mun ce ba za su iya ba, da mun yadda ba za su iya ba, kowa ya koma ya ga abin da yake wanda ba daidai ba ya gyara. Ba shi kenan zauna lafiya ba. Mu ji tsoron Allah kan abubuwan da muke mu gyara fa, Allah zai tambaye mu fa. Mutuwa za mu yi. Saboda haka na ce mu bar aikin ganganci. Yanzu misali guda biyu kaɗai na kawo mana kan zamantakewa da maganar matsalar ruwa. Inda za mu tuban mu Allah Maɗaukakin sarki, wallahi sai ya buɗe idanun ruwa a cikin rijiyoyinmu, kofi za mu sa muna ɗiba.
Ba shine yursilis sama alaikum mai da rara ɗin ba? Me zai haifar da wannan? Tuba da istighfari. Bohol za ka yi, tana ba da ruwa, yanayi na yanayi sai ta koma recharging, ta ɗibi bokita 50 ta tsaya, ko kuma bukatun ku bokita 300 ne, 50 zai wadatar da 300. In muka tuba muka koma ga Allah, ba sai ta koma tafi ƙarfin bukatunmu ba? Ruwan nawa ne ne? A'a. Na faɗi waɗannan abubuwan, mutane suna cewa a'a, ai a kalli kaza, a kalli kaza, a kalli kaza. To ni kuma na ce a rabu da kallon ku, a zo a kalli Qur'ani a gani. Ga abin da Qur'ani yake faɗi: hal hunna kashifatu durrihi? In Allah ya sako muku da hukunci na cutarwa, akwai wanda zai iya yayewa? Su'alun listinkar, tambaya ne na inkarin cewa wallahi ba wanda zai iya. Wa nafiyin, da korewa, ay la takshifu dur amman da aha. In Allah maɗaukin sarki ya tunkari al'umma da irin wannan matsatsi, ba wanda zai iya tunkuɗe mata shi, babu shi. Walizalika almushrikuna yamridun, da wannan ne za ga mushrikai suna rashin lafiya, wa yuqtalun. Mun gano wannan da kyau ko? Sannan za ka same su ana karkashe su, wa yusabun, matsaloli iri-iri na samun su, wa tadhhabu amwalahum, dukiyoyinsu na sirarewa, wala tastati'u ma'budatihim an tadfa anhum shay'an, abin da suke bauta ma bai iya tsina musu komi na tunkuɗe wannan da zana minallahi subhanahu wa ta'ala. Shi yasa ake ganin cututtukan da ke damun su ko ya fi wanda yake damun 'yan Afirka yawa. Wannan yasa ga suna ƙirƙiro asibiti da kayan kaza, manyan ku suke tafiya can. Ka ji asibitocinsu ka gani mana, suna ciwo fiye da mu. Mun gano wannan? Wani ciwon da kai ɗan Najeriya za ka iya takewa ko ɗan Afirka, wallahi bature sai wata 3 a asibiti yana kwanci. Mun gano wannan? Kana tsammanin bature zai zo ya ga yadda ake kilishi ya yadda ya ci? Shi mahaukaci ne? A gadon da ake shanye kilishi, ƙaranci ka samu ƙuda miliyan 3 suna fareti. Haka za a gasa a kawo kana cewa wallahi wannan yi sa'an tsomi. Mun gano wannan da kyau. A cikin almara aka ba da labari, akwai wani ɗan Kano yana aiki da wani bature. Duk in ya zo gida hutu, in zai koma, to yana ma bature tsaraban kilishi ya kai mashi a matsayin yaron aiki ga oga. To kuma bature na jin daɗin kilishin nan. So da kasan nama in ya haɗu da wanda ya iya barbaɗa mai gishiri da magi, to haɗuwa suke su ba da ma'ana. Ran nan sai dalilin aiki ya sa bature ya zo Kano tare da yaron shi. Sai ya ce, to kaga cin da dama daga kanan nan kake zuwa min da kilishi, kai na ma'aikatan nan in yi oda wanda zai wadace ni na tsawon shekara kafin baɗi in dawo. Sai ta to ai ba matsala. Sai kai shi can inda ake sarrafa kilishi a asalin tushenta a Kano. To Allah na tuba, Kano ba ma a ma'aikatan kilishi ba ya aka ƙare da ƙuda. Kun gano wannan da kyau ko? Da ya je ya gani sai tambaye shi, wannan abin ne kake kawo ma? Ya ce ai shi ne, shi irin da alfaharin nan, ai shi ne wannan. Kawai sai bature ce, take me to hospital, I'm sick. Ai kawai kai shi asibiti, ya kamu da rashin lafiya. Shi bai san bai da lafiya ba sai da ya zo nan. Kenan wannan cutar tana can tana ta haɓaka, tana ta haɓaka, wanda ya daɗe yana ci. Ƙuda ɗaya zai iya kawo kwalara, ballantana miliyan 3 suna jajibar da wasan sallah a kan abin da kake ci. Wa ke kara wannan? In bature ne zai kilishin, ya san yadda zai sarrafa naman, ƙuda ƙwaya ɗaya bai hau kan shi ba.
Domin su yi alamuna zahiran min alhayatid duniya. To amma mu kasa gane wannan, suna kashe junansu ko ba sa kashewa? Duk wayensu da dabaransu ana ƙwace musu kuɗi ko ba kwacewa? Ku je kudu ku tambaye 'yan yahu, kuɗin suwa suke kwatowa? Ba kuɗin bature ba ne? Ba shekiyar kwamfutan ba? Ya kaza kaza kaza. Yaro sai ya zauna da yar wayan shi da yar kwamfutan shi, kawai sai ga ya wawo su kuɗi a aljihun bature. Kama su ake yi, ƙara tsula tsiya suke yi. Da za a haɗu duk a koma zuwa ga Allah, kowa zai zauna cikin aminci. Yanzu za ka kulla gida, ka kulla ɗaki, amma wani ƙoƙari yake siya buɗe ya ɗauke maka abu. Ana yi ko ba a yi? A zamanin Shehu Mujaddadi, in mace ta yi fara, dawo kenan ko, za ta zuba a cikin ƙwarya sai ta sa faifai ta rufe, sai ta miƙo shi ƙofar gida ta aji. Idan kwabo-kwabo ne sai ta sa dutse a kan faifan, sai ta ɗaura kwabo a saman dutsen. In sisi ne sai ta sa haka, in sile ne sai ta ɗaura. Mabukacin fura in ya zo wucewa, yana zuwa ya gani sai ya buɗe ya ɗauki adadin abin da yake so, sai ya irga wannan kuɗin sai ya zuba ƙasan dutsen haka daga gefe, saboda wannan kuɗin farashi ne. In nono ne haka za ta kawo ƙwarya cike da nono ta sa faifai ta rufe, sai ta ɗaura kofi a sama, ma'ana cikin wannan kofi kwabo ko taro ko kaza. Duk wanda ya zo zai kamfaci adadin cikin wannan kofin sai zuba mata kuɗi ya tafi, ba zai ƙara ba zai rage ba, kuma ba zai sace kuɗin ba. Amma yanzu fa da aka rabu da Allah, Allah ya rabu da mu. Yanzu za ka je ka samu mai talla ne, ba kayan tallan ba, ba cinikin ba, yaron da aka ɗaura mu tallan an me an sace shi. Mutum ne zai ga yarinya tana tallan wara, duk wacce ga tana tallan wara kai ka san suna neman tallafi a gidansu, amma sai ya san duk yanda zai walawala ya cuce ta. Mai kuɗi ne zai zo da mota damemiya zai sai kayan talaka, sai ka je na cewa a rage mashi. Madadin in ya siya ya ce kamar riƙe canjin. Kullum so suke na sama ya ƙara sama ya ƙara danne na ƙasa da shi. Abin da fa muke ciki a ƙasan kenan. Muka ce a tuba, aka ce a zauna a haka. Aka saki Allah aka kama wasu masoya kuɗi. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye mu. Au arada ni bi rahmatin, ko a ce Allah ya nufe ni da wata rahama, min sihhatin, ya ƙaddare ni da lafiya, wa ginan da wadata, wa gairar zalika min anwa'ir rahama, da nau'o'in rahama iri-iri. Hal ahadun min al-khalqi yastati an yamna nuzular rahama ala ahadin min ibadillah? Akwai wanda ya isa ya hana ni'iman ta zo? In Allah ya nufe ka da rahama, akwai wanda ya isa? Fa zahara bi zalika ajaza alihatul mushrikin. Wannan sai ya nuna cewa duk wani abin da ake bauta ma wanda ba Allah ba, ƙasashe ne, bai iyawa. Wanda yake iyawan shine Allah kaɗai. Wannabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala lahum haza, annabi ya gaya makafirai wannan, watala alaihim alquran, ya karanta masu alqur'ani, wa sa'ala hadha su'al wa sa'alahum hadha su'al, yi masu wannan tambaya, wa a'lanahu ala ru'usil ashhad, a filin Allah yayi. Yanzu ba fili muke yi ba? Na'am, kalli yawanku mun faɗa, an naɗa an ɗaura kan social media, gidajen rediyo za su yaɗa. Kuna fahimtar wannan da kyau ko? Ala ru'usul ashhad, annabi haka ya faɗa. Walam yujibuhu, ba su iya bashi ansa ba. Walam yujibuhu illa ila an taquma sa'a, kuma wallahi ba za su iya ba ila an taquma sa'a, har zuwa tashin alkiyama.
Wa hazihi min jumlatil as'ila allati wajjaha Allahu fil Qur'ani ila al mushrikin. Ita wannan tambayan ɗaya ce daga cikin tambayoyin da Allah maɗaukin sarki ya jefa ma mushrikai masu laifi, walam yujibu anha, kuma ba su iya ba da ansa ba. Fadalla ala butulani shirki. Wannan ya nuna cewa duk wani wanda yake haɗa Allah da wani to yayi kwantai. Kawai a bari jama'a mu zama na Allah kawai. Ban fahimci wannan da kyau ko? Akwai wani mutum wanda ya shahara da walawala. Ai kun san walawala ko? Damfara. Sai ya ji wa'azi, aka yi mai faɗakarwa, ya tuba. Kuɗin da ya sata na mutane ya mayar. Talauci ya kama shi, ya mai ɗaurin daiman. Kun san daiman minti? Ba na ɗaura nan a ɗaura nan, na tsakiya na cikin hukuba ba. Ya rasa yadda zai, sai ya koma gidan malamin da ya mai wa'azi ya tuba, ya ce doka ga wa'azinka bai amfani ba, yanzu na tuba daga laifuffukan nan, na bi Allah, shi kuma Allah ya rabu da ni. Yanzu gashi na zauna abin da zan ci da iyalai na babu.
إذا المرء لم يرضى بما ربه وهب فلن يغنه مال وإن زاد ما كسب، فكن راضيا ترضي الإله بأمره، فدرب الرضا نور ونبت الرضا ذهب، وكن راضيا لا تسخطن لشدة، كما الشوك لا يعطي الرحيق ولا العنب.
Amma da da nake yan walawala na ban da matsalan komi, rayuwa tana tafiya man yadda nake so. Ka zo ka ci abu Allah, shi kuma Allah maɗaukin sarki ya kame ya rabu da ni. Sai ci abu ka yi abin da aka ce ka yi duka ba ne. Yanzu kai tuba ka yi, ka yi istighfari, sannan in kai ya ce zai saukar da ruwa ka tafi gona. Kenan ya je haƙura, ya ta buge-buge, ya ta istighfari. Damina na sauka sai zo ya ce ma malam, to damina ta sauka ba ni da gona. Ya ce inda ka mallaka je ka noma, ko yaya ka noma abin da za ka iya. Daga nan ne na ɗauko muku cewa in ruwan sama ya sauka za ka yi noma, ka rasa ba za ka iya noma dawa ko gero ko uwa uba masara ko shinkafa ba, don ba za ka iya gyarawa ba, don babu taki da maganin ƙwari da feshi da sauransu. Je ka noma rama ko alayyahu ko yakuwa ko kuɓewa. To shi wannan mutumi sai ya noma wani abin da a fassara na sai na fahimci yakuwa ce. Ya je yana gyarawa a gonan, bayan an yi ruwan sama sai fatanya shi ta bigi wani abu. Yana kwakulawa ya ɗauka dutse ne kawai, sai ga dunkulallen zinare ne Allah ya saukar ya ajiye mashi. Tun daga ranar ya zama mai wa'azi. Gida-gida ya riƙa bina cewa kowa ya tuba ya koma gona, kowa ya tuba ya koma gona, kowa ya tuba ya koma gona. Arzikin Allah yana ƙarƙashin tuba da kuma koma gona. Yanzu in kowa ya tuba daga abin da yake ya koma gona ya noma abin da zai ci, masu tsadan kayan masarufi ba sai su ta yi ba. Amma kowa ya zauna a gida jira yake yi sai an kawo mai abincin tallafi. Shi kuma abincin tallafi na da iyaka. In buhu 50 aka baka dai, cin da ba ƙaruwa yake yi ba, watan wata rana me zai faru da shi? Kuma an dinga kawo maka kenan. Cin da wani ya iya ɗauka ya tallafa maka, to ka bi tallafin Allah, za ka sha mamaki. Jama'ar annabi, kuna fahimtar wannan? Ƙul again, sai aka ce ma annabi gaya masu hasbi Allah, mu Allah ya ishe mu. Abubuwan da muke faɗi suna ƙara fitowa ko? Hasbi Allah huwa kafini, Allah ya ishe ni. Li'anna al-hasba ma'anahu al-kafi. Duk wanda ya yarda Allah ya isa, zai iya yi, shine mawadaci, shine mai baiwa, shine mai komi, to Allah sai ya mishi 19 na arziki. Kun manta da tarihin Annabi Ayyuba ne? Rashin lafiya ya kama shi, iyalan shi suka mutu, wasu suka gudu, dukiyan shi ya ƙare, sai dai shekaru 17 a haka.
Cikin jarrabawa. Mu gobe har yanzu cikin jarrabawan da muke ciki, da muke ta ihu a ƙasan nan, mun shekara 17 ne? Eh? Tsanani shekara 8 da wani abu ne, ita ma shekara 8 ɗin ba duka ba. Annabi Ayyuba haka ya zauna har sai da ya fahimci almajirin shi suna da wani zargi a ransu dangane da tauhidi. A lokacin sai ya roƙi Allah. Da ya tashi roƙon Allah ma shi bai kala ma kowa ba, sai ce Allah gani masani ya shaitanu bi durrin wa azab. Ce shaiɗan ne. Kawo duk inda ka ji an kira shaiɗan rashin mutunci na nan. Don duk wata karuwa waye monitanta? Ɗan daudu fa, ɓarawo, mai saba ma iyaye, ɗan ƙwaya, yan syrup, duk wani rashin mutunci shaiɗan ne monitan ajinsu. Kun bayyance wannan da kyau ku? Ya ce to shaiɗan ne ya kawo hari. Da Allah ya karɓa sai ce urkud bi rijlika, shura kafanka. Inda yake zaune a shi maganin na wurin. Da bai roƙi Allah a lokacin ya koma gare shi ba, sai Allah ya bari. Shi ba Allah ba zai maka ba sai ka faɗa. Ko addu'a za ka yi ka ɗaga hannu kana ce Allah fa ka san halin da nake ci, ba zai yi ba sai ka faɗi abun. Allah ka san ina son kuɗi, Allah ka san ina son gida, Allah ka san ina son mota, Allah ka san ina son auren wanci. Ka faɗe ta ƙarara da adireshin gidansu. Ba wa bai sani ba ne, shi cikan mulkin shi ne, ba a ma Allah dungu sai ka faɗa ƙarara. Allah ka san muna shan wuya, kana shan wuya, me ke baka wuyan? Eh, in ya baka abin da shi yake so ya ƙara saka ka cikin wani wahala kuma fa, sai ya baka kuɗi sai masu garkuwa suka kama ka. Kaga wahala kan wahala ko? Akwai abin da sai kai lissafi wajen maganan nan. Allah ce urkud bi rijlika, shura kafan ka, yana shura kawai sai ruwa ya bulbulo. Ya ce to ka ɗiba ka sha ka yi wanka. Daga nan ne masu maganin gargajiya suka ɗauko, in aka baka jiko sai a ce to fa in ka sha sai ka yi wanka. Mughtasalun baridun wa sharab. Yana sha kawai sai cutar ta warke duka. Ya shiga ban ɗaki yi wanka, yana fitowa kawai sai aka fara ruwan zinare a gidan shi. Tarararararara. Ai kawai sai bar mayafin daga ciki ya fito yana tattarawa. A'a, Allah ce annabi Ayuba ya aka yi haka? Ya ce falalanka ne ba a haƙuri da ita, barka gani. Ci gaba da tattara abin shi. Da Allah ya ansa ya koma gare shi ya roƙe shi, bai warkar da shi take ba. Arzikin da ya rasa ba a dawo mai da shi nan take ba. Ku sai ku ce wai ba zai iya ba. Wancan mu'ujiza ne, mu kuma in mun koma ga Allah zai mana a matsayin karama. Karama ta manzon Allah ai. Kuma wannan abun ba taɓa yi ba. Allah bai kawo ma Maryam abinci a cikin masallacinta ba. Hubaib al-Ansari Allah bai kawo mai abinci ya ci ba. Eh? A'a. Wai me yasa kuke ganin Allah ba zai iya ba? Lokacin da Yahuda suka ce ba za su imani ba sai an saukar musu da dining table cike da abinci daga sama. Allah ce za a saukar, amma wanda ya kafirce jiki magayi. Nan da nan suka kira mijin suka ce kai a dai bar abincin nan, don sun san ɗabi'an mutanen yan iska ne ba na wasa ba. Za a iya a saukar ce ba su yadda ba. Kamar yadda Annabi Salihu suka ce ba za su yi imani ba sai an fitar musu da taguwa. Aka fitar da taguwan kuma suka ce ba su yadda ba. Allah maɗaukin sarki ya ce to wallahi jiki magayi. Suka je aka yanka masu cewa yau ku ci ku sha madara, ita kuma ta shanye ruwan gari. Suka ce ya za a raba tattalin arziki da dabba? Wallahi ba wanda ya isa. Idan ba a ashqaha, suka je suka tura ɗan iskan garin ya je ya kashe ta.
Allah ce iye to tamatta'u fi darikum thalathata ayyami. Notice na kwana 3. Duk wanda yake da wani tsire ya marma zai cinye, ko damban nama ko madara, kwana 3. Duk daɗin da zaka ci ka ci a ciki. Kuma alƙawari ne da ba za a ɗaga ba. Wa'adun gairu makdhub. An kwana 2 suka yi taro suka zazzagi Annabi Salihu, suka ce mishi kazzabun ashir. Wannan yi ma Allah zafi, ce sayi alamu na gadan mal kazzabul ashir. Gobe kaga ma zagin malamai ko ku hankali. Gobe za ku san waye makareci kuma ɗan iska. Garin Allah na wayewa shine fa damdama alaihim. Ita fa damdama ba ta buƙatan fa tafsiri ba. Mun gano wannan da kyau ko? Kai ka san wasu bama bamai ne suka fashe. Fa damdama alaihim. Kai ka san an sha wahala ƙarƙashin wajen. Kuma ƙarshe ce wala ya khafu uqubaha, bejin tsoron abin da zai je ya dawo. Sai Allah ya kai mu gobe za mu ɗauko qul hasbiyallah. Duk wanda ya da Allah ya isa ya iya, sai ya mai 19 na arziki wallahi. Sai mun yi sharhin hasbiyallah. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ku? Mu yadda Allah ne zai iya, mu gaba zai mana ba. Muna cikin wahala, muna da Allah, muna da manzon Allah, ga Kur'ani, ga sunna, ga sinadarin fita cikin kuncin rayuwa mun aje. Kai Allah ka tsare mana imaninmu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.